Ku zaɓin ku.
Bayan ya duba ya ga komai lafiya, a nan ya faɗa musu kawai buguwa ce. Magunguna ya rubuta musu wanda za ta sha da kuma na shafawa. Godiya suka yi mashi sannan suka fita. Abdul ya ce su zauna bara ya je ya siyo maganin. Zama suka yi, Amira tana faɗin ai gara ka je ka wahala. Murmushi Sajida ta yi tana faɗin Allah ya shirye ki da wannan masifar taki. Amira ta ce ai da gaskiya ta wallahi. Kas ɗazu saura kaɗan in faɗi da ya bige ni, amma ko kallo ban ishe shi ba. Da yake bani da hakkinsa sai gashi sun kaɗe ki. Sajida ta ce kila dai bai kula da ke ba ne. Taɓe baki Amira ta yi. Bayan da ya dawo ya ce su je ya kai su gida, daga can sai ya hau a daidaita kawai. Godiya Sajida ta yi mashi suka nufi mota. Abdul ya ce Sajida ƙawarki bata faɗa min sunanta ba, duk da ke ma a jikin kati na ga sunanki. Amira ta ce kada ki faɗa masa. Murmushi yayi ya ce sai ta faɗa ɗin, mai tsiwa kawai. Murguɗa masa baki ta yi ta ce eh ɗin. Dariya yayi yana faɗin da alama ke ce auta a gidanku shi yasa. Murmushi Sajida ta yi ta ce sunanta Amira. Abdul ya ce haba shi yasa mana. Kin san duk mai suna Amira akwai fitina. Dariya Sajida ta sa tana faɗin kamar ka sani. Duka Amira ta kai mata ta yi saurin kaucewa. Haka suka nufi mota, Abdul ya tuƙa su suka wuce sai tsokanar Amira suke. A gidan su Amira ya ajiye su, dama can za su je. Bayan sun fito ya miƙa ma Amira mukullin motar yana faɗin ƙawarmu ga mukullin, ni zan wuce. Sajida Allah ya ƙara sauƙi, sai mun zo duba ki. Sajida ta ce ni ma na gode sosai. Amsar mukullin Amira ta yi tana faɗin mun gode. Murmushi ya yi ya riƙe mukullin yana faɗin baki bani lambar ki ba. Turo baki Amira ta yi ta kau da kai. Sajida ta ce rabu da ita, kawo na saka maka. Wayar shi ya miƙa mata yana dariya. Bayan ta saka mashi ya yi musu sallama ya tafi. Sajida ta ce Abdul akwai ban dariya dai. Murmushi Amira ta yi. Sajida ta ce ko dai ko dai. Amira ta ce ko dai me? Sajida ta ce ba komai, ko ma menene za mu ji ai. Murmushi Amira ta yi suka wuce ciki. Har Alhaji Abba ya gama yi ma Fawaz bayani akan tafiyarsu ta gobe, amma hankalinsa baya jikinsa. Lura da yanayin da yake yasa Alhaji ya dafa shi. Saurin kallon shi Fawaz ya yi. Murmushi Alhaji ya yi yana faɗin Fawaz, ko dai a nemo visa ɗin madam mu tafi tare ne? Na ga kamar kana cikin damuwa akan tafiyar da za mu yi. Murmushi Fawaz ya yi ya ce wallahi ba haka ba ne. Na yi mata bayani kuma ta san ba tare za mu tafi ba. Alhaji ya ce to akwai abin da yake damun ka ne? Fawaz ya ce ba komai yallaɓai. Alhaji ya ce to ai shikenan, za ka iya tafiya. Ana gama sallar asuba za mu tashi insha Allahu. Godiya Fawaz ya yi masa kafin ya fita. Wayar shi ya ciro ya kira Abdul, yana ɗauka ya ce har ka maida su gida? Abdul ya ce tun ɗazu ma. Ba wata matsala ba ce, kawai buguwa ce ta yi kuma an ba ta magani. Ajiyar zuciya Fawaz ya yi sannan ya ce Ajiyar zuciya Fawaz ya yi. Abdul ya ce wannan ajiyar zuciyar fa. Murmushi Fawaz ya yi ya ce ba komai, sai na zo dai. Momi ce ta shigo ɗakin Alhaji bakinta ɗauke da sallama. Amsawa yayi yana faɗin uwar gida ran gida. Murmushi ta yi ta zauna tana faɗin na ji ka shiru baka fito ba, lafiya dai? Alhaji ya ce ina nan muna wani lissafi da Alhaji Kabir akan kayan da za a kawo mana sati mai zuwa. Momi ta ce ni ma wani lissafin na zo mu yi. Murmushi yayi ya ce to ina jin ki. Gyara zama ta yi tana faɗin Ɗazu ni da Baba Salamai mun kwashe kayan ɗakin Raihana an maida ta wancan ɗakin na kusa da nawa. Shi ne ya ce zan yi maka magana domin ka sa a kawo ma amarya kayan ɗaki sai a saka a ɗakin Raihana. Murmushi Alhaji ya yi ya kamo hannun Momi yana faɗin, na gode da wannan karar da kika mani, don haka bara na rubuta maki cek sai ku je ku zaɓo gaba ɗaya har da naki duk a canza. Murmushi Momi ta yi ta ce, haba Alhaji, idan aka yi haka ai an yi almubazzaranci. Duka yaushe na sake kayan ɗakina? Ai da ka bani wannan kuɗin ai gwara a kai su gidan marayu domin sun fi ni buƙata. Jinjina kai Alhaji ya ce, wannan haka yake, shi yasa nake ƙara son ki. Allah ya yi miki albarka, don haka na baki wuƙa da nama akan komai. Momi ta ce, to na gode, kaga sai mu je a siyo mata duk wani abu da amarya take buƙata, har da kayan kicin da na lefe. ATM Alhaji ya miƙa mata yana faɗin, wannan ya fi ƙarfin cek, don haka kawai ga wannan ku je a yi duk abin da ya kamata. Momi ta ce, kamar nawa kake so a kashe? Alhaji ya ce, ke ma kin san daidai ai, don haka bani da abin cewa, kawai ki yi yadda ya kamata. Momi ta ce, shikenan, zuwa gobe zan ja Baba Salamai sai mu je a siyo abin da ya kamata. Shi ma Labaran bara a bar shi haka ba, gaba ɗayansu suna buƙatar canji, don haka zan yi abin da ya dace. Murmushi Alhaji ya yi ya jawo ta yana faɗin, na gode sosai abin alfahari na. A ta fannin Fawaz kuwa, idanuwa Falak ta tsura ma Fawaz, ganin kusan mintuna 10 da zuba mashi abinci amma ya tsaya yana juya cokali a hannu. Ya kasa cin abincin. Ganin bai da niyyar fara cin abinci ya sa ta kamo hannun shi. Da sauri ya ɗago kai yana kallon ta. Ɓata fuska ta yi tana faɗin, wannan tunanin fa. Hannu ya sa yana sosa kai ya ce, ba komai. Falak ta ce, wallahi tunani kake yi. Ka faɗa mana abin da kake tunani kawai. Murmushi yayi ya ce, lallai dear. Yanzu idan kika ga bana tunani ai ya kamata ki min faɗa. Yau shekarar mu nawa muna tare ban taɓa tafiya kwana 2 na barki ba. Yau zan tafi na bar ƙasar gaba ɗaya na yo sati guda, amma kike tambaya ta tunanin me nake yi? Murmushi ne ya ƙwace mata jin abin da Fawaz ya faɗa. Ajiyar zuciya yayi ganin ta yarda da abin da ya faɗa. Cokalin ta amsa tare da ɗebo abincin ta miƙa masa tana faɗin, dear, ba kai kaɗai kake cikin damuwa ba. Ni kaina ina cikin damuwar tafiyarka. Fata na Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mani da kai lafiya, kuma ya kare mana kai daga kowace mace, domin ba zan iya jurar ganin kowace mace ta raɓe ka ba, ba zan taɓa barinta ba wallahi. Gaban shi ne ya ji ya faɗi, tun da Falak take shirmenta bai taɓa jin faɗuwar gaba ba sai yau. Lumshe idanuwa ya yi yana tuno fuskar Sajida mai cike da kunya. Jama'a, a nan za mu dakata.
Sona dan Allah karki ja baya. Kaso a so kashi ne soyayya, babatun kunya. Ki mun murmushin kin nan, dan Allah karki yo boya. Tun dare.